Rabe Bahagon Ebola, ɗan dambe wanda wannan kusan ce ita ce hira ta uku da muka kawo muku tare da Rabe Bahagon Ebola. Ba wai sai na tunatar muku ba, Rabe Bahagon Ebola ɗan dambe ne na kudu, kuma ɗan dambe ne wanda ake ji da shi mai lokaci. Rabe Bahagon Ebola yana ɗaya daga cikin madambatan da aka sanya ma naira 200,000 a garin Katsina. Da shi da Alambata ya saka gefen kudu, sai Bahagon Mai Takwasara Shagon Audun Tunga a gefen arewa. Jiya an yi dambe tsakanin Rabe Bahagon Ebola da Shagon Audun Tunga, damben da ba a taɓa yi ba. Sai kuma Allah Ubangiji ya sa Shagon Audun Tunga ya nasara akan Rabe Bahagon Ebola. Yau kuma an yi dambe tsakanin Rabe Bahagon Ebola da shi da Bahagon Mai Takwasara. Dambe sai ta juyi. Rabe Bahagon Mai Takwasara, a Rabe Bahagon Ebola kuma sai ya buge Bahagon Mai Takwasara. Rabe, kafin mu je akan damben ka na yau da kai nasara, damben jiya muka so mu ɗan ji ya damben ku kai da Shagon Audun Tunga, ba ku taɓa yin dambe ba, gashi kuma an yi ta tayi kisa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da saurare na. Ni ne naku kamar yadda kuka sani, Rabe Bahagon Ebola. Kuma a koda yaushe ni kaina ina muku fatan alkhairi kamar yadda kuke taya mu da addu'a a kullum. Ina jin daɗin haka sosai, kuma masoya kan gaji ku cigaba da taya mu da addu'a, saboda addu'a masoya baya faɗuwa ƙasa banza, kamar inda addu'a iyaye baya faɗuwa ƙasa banza. Wallahi damben jiya ko kaɗan ko kaɗan ko a takalmi wallahi raina bai ɓaci ba. Saboda na san nufi ne na Ubangiji. Na man shi wani hannun da Allah bai wani ko ba gaskiya ba. Allah namun ya riga ya rubuta abin da zai faru jiya kuma ya zo buge ni, ko kaɗan wallahi raina bai ɓaci ba. Namun in ka ko duk wanda ya saurari biran mu na baya za ka ga na faɗa na ce fata na shine a yi lafiya a tashi lafiya. Ya zaman to dai an yi damben ba rauni ba komai, to alhamdulillah, ko buge ni aka yi in tashi lafiya ba ciwo ba, alhamdulillah. Na gode ma Allah. Ita dan muna mun cinikin faɗuwa ne, duk wanda ya sai rariya kuma ya san za ta zama mai na mun yau kai farin ciki ne, gobe kai baƙin ciki, ko ba gaskiya ba. Duk wanda ya saba riba ƙirga, ya saba riba, ya saba ƙirga riba, wata rana dole zai ƙirga faɗuwa.
Kirga riba wata rana sai ya gira kwafada.
Wallahi da haka raina bai ɓaci ba ko kaɗan damben jiya.
Rabe, damben ka da Shagon Audun Tunga ba a taɓa yin shi ba sai jiya.
Ba taɓa yi ba.
Gashi kuma damben ku da Shagon Audun Tunga da ta yi kisa. Duk da cewa ba a taɓa yin ta ba, to gashi an fara. Shin za a ci gaba da yin ta ne ko kawai za a haƙura har sai sanda wata gasa ta sake haɗawa ka haƙura da kisan ka?
Ina ina an fara kenan yanzu. Ai abokan nan sun ƙaru kenan. Ai an fara kenan. Ka jira damben gaba ka gani alfarma annabi Muhammad. Ai dambe mai kyau ne wannan dambe tsakanin da shagon Audu. Saboda in ka lura baya faɗa damben sa, ni ma bana faɗa damben sa. Kuma dambe mai kyau ne wanda kowa bai da haƙuri da shi. Ko ba gaskiya ba? Kawai dai ka jira damben gaba insha Allah ka ga abin da zai faru. Ka san shi komai Allah ke yi, mutum bai isa ya ma abin da Allah bai ma ba.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Ni na mun na kowa ma kowa ma Allah komai, na san Allah shi ke yi, kuma Allah shi ke yi, ba wani ke yi ba. Kuma Allah ya iya mun da iyawarsa ya bani sa'a kan wasa ne. Kuma shi ma haka jiya Allah ne ya iya mai da iyawarsa ya ba su sa'a, ba dan wani abu da ya ba. Saboda haka ko kaɗan raina bai ɓaci ba, na san yin Allah ne, kuma dambe yanzu aka fara.
Rabe, yanzu kenan za ka ci gaba da neman fansa.
Insha Allah, me zai hana? Muna dambe.
To bari mu je a damben ku na yau.
Damben mu na yau to.
Cikin kwanakin nan ka buge Bahagon Mai Takwasara a Abuja a damben mota. Gashi kuma ka zo ka ƙara buge shi a Katsina, har wasu suna cewa ka maida shi hanya. Ya damben nan yake?
To shi dambe ka san in ka saurari firan da ya yi a kwanaki, na ji ya yi wani fira ya ce duk damben mu da shi kisa ne. Duk damben mu da shi sai ya buge ni.
Mm.
Kaga aƙalla in aka ce haka mun dambe da shi ban san iya adadi ba, kisan da ya mun shi kanshi bai san nawa ba.
Mm.
Wanda ni kuma a sani na ni da sani na da na yi har ga Allah kisa uku ne ya buge ni a nan garin, a nan Katsina, ya buge ni a Kano, a Dawanau, Kano Dawanau, ya buge ni a Zaria.
Mm. Mm.
To in bacci shi bai san wani kisa ba, amma ya ce duk damben mu da shi kisa ne, an kisa haka yake.
Yanzu ka zo Katsina ka rama kisan ka dai.
Na zo nan fansa na ne na ɗauka a nan garin.
Ta Katsina.
Na can na Abuja fansa na ne na mai gida na ɗauka.
Eh.
Na ma'aika ji ya ce bai sani ba fansan mai gida na ɗauka a can ko fansa na ɗauka.
Yanzu ka ɗauki fansan mai gidanka kuma ka ɗauki taka ana.
Na ɗau fansan mai gida na kuma na ɗau fansan tawa. Tabbas wannan magana haka yake. Na ɗau fansa na, na ɗau mai gida na.
To Ebola, me za ka ce a game da ritayar Ebola? An ce ya aje yaƙin dambe.
Ba wai ya ajiye yaƙi a hannu ba ne. Ni na ce mai ya je ya zauna ya ɗan huta.
Eh.
Saboda yana ko yanzu ya bar dambe ya aje baya mai kyau.
Mm. Gaskiya ne.
Ko yanzu ya bar dambe ya garkuwa mai kyau. Na ce mai Ebola ya ɗan zauna ya huta ya kula da iyalinsa, saboda iyalinsa ta ce ba ta son wannan harka. Na ce mai to in so samu ne masa ka aje wannan harka kama wani sana'a. Tunda kai mutum ne mai farin jini. Inda ya shiga mutane suna son sa.
Mm.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Kuma duk abin da ya kama za ka ga abu na albarka.
Mm.
Mai ƙarshen arziki ne shi. Na ce mai to ya aje harkar damben nan, don Allah ya aje harkar damben nan ya kama wata sana'a ya ci gaba da kula da iyalinsa.
Mm. Mm.
Na ce mai dakata da wannan harkar nan.
Mm.
Amma ba wai ya yi ritaya ba ne ba, har yanzu bai fito ya ce ya yi ritaya ba.
Eh.
Ko yanzu kuma ka san da ƙarfinsa, ko yanzu ya ce zai dawo zai yi.
Gaskiya ne da lokacinsa.
Zai yi. Amma na ce mai ɗan yi haƙuri ɗan dakata, ya sani ya yi garkuwa ya huta, duk inda yake wallahi sai ran shi ya kwanta.
Ya huta.
Ni abokin damben sa.
To wannan fansar waccan fansar da ka ɗauka ta mai gidan naka, yanzu baya da hushin mura abin nan kenan Bahagon Mai Takwasara.
Eh, ka san dai an ce duk daɗin zuma, duk daɗin zuma ka ji ta a harshen ka ko?
Eh.
Na san dai ya ji daɗi farin ciki sosai, amma zai so a ce shi ya yi da kansa.
Gaskiya ne. Shi ya yi ta, haka ne.
Amma wallahi ko ba shi ya yi da kansa ba, wannan alhamdulillah. Na san ya gode ma Allah sosai saboda ya yi baya aje baya mai kyau.
Mm.
Ya yi garkuwa ya huta, ko ba gaskiya ba? Kuma ina miƙa dubin gaisuwa da wasu manyan manyan masu gida wanda suke taya mu da addu'a, suke ba mu goyon baya, musamman na farko kaga Sarki Ɗan Isa. Sarki Ɗan Isa ina alfahari da shi a cikin masu gidan. Na biyu, ina alfahari da Alhaji Aminu mai anguwa Ɗawisu Sarkin Ado, fiya fiya na kudawan dambe. Ina alfahari da wannan. Sannan ina alfahari da Alhaji Tanko, daraktan magina. Shi ma wannan babban mai gida ne, ina alfahari da shi sosai fiye da inda nake tunani. Sannan ga ɗan Galadima, shi ma ina alfahari da shi sosai. Kai, in na ce zan ci gaba da lissafin wasu daga nan har safe.
Rabe, bari ma wata tambaya kaɗan. Na ga Garkuwar Cindo ya shigo garin Katsina.
Tabbas na ga ya shigo cikin garin Katsina. Ban taɓa dambe da shi ba shi ma.
Eh, shi yasa aka tambaye ka.
Yawwa, ban taɓa dambe da shi ba, amma kuma in ta kama za a yi dambe. Ni dan dambe ai ba ni da shakkan kowa. Na rantse na ce duk wanda ya buge kan doki
sai ka buge kansa.
Duk wanda ya buge kan Ebola, in dai har yana yi, sai na buga kansa.
Yanzu dambe ya kai kan Garkuwar Cindo kenan.
Insha Allah.
Ya naɗa hannunsa.
Masoya ci gaba da taya mu.
To Rabe, wani haƙuri zaka ba masoyanka akan damben jiya?
Masoya na, ku ci gaba da haƙuri. Ɗauka duk abin da ya faru nufi ne na Ubangiji. Abin da ya faru jiya, na mun ci Allah wani hani ga Allah bai bani. Allah ya ga abin da ya gani ne yasa abin ya faru jiya. Kuma yau Allah ya sa jiya ranku ya ɓaci, amma na tabbatar da duk kudawan Najeriya gaba ɗaya jiya ransu ya ɓaci. Amma kuma na san kaf kudawan Najeriya na duniya ma gaba ɗaya yau cikin farin ciki, suna cikin farin ciki.
To wani roƙo za ka yi ga masoyanka, musamman damben da za a fara yi? Rabe, kana da masoya, waɗansu ma ba sa cikin Najeriya, waɗansu kuma suna nan gida Najeriya. To wani kira da roƙo za ka yi gare su?
To ni dai roƙona ga masoya haka kullum shi ne cewa dan Allah dan Annabi ya haƙuri, ta dambe wasa ne, kuma ita dambe ciniki na faɗuwa ne. Duk wanda ya sai rariya ya san za ta zo mai da ruwa. Idan an buge mu, kada ranku ya ɓaci ku ce kun daina kallon dambe ko kun daina, a'a. Ku ci gaba da taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya saka shi ne mafi alkhairi. Wasa na gaba kuma ku tashi ku taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Shine fata na, fatan alkhairi a dukkan inda masoya na suke, da wanda na sani da wanda ban sani ba, hatta yara da manya da mata da tsofaffi duka, dan ni kowa nawa ne. In ka duba za ka gani ba magana arewa ba magana kudu, saboda biyayya. Ni kowa nawa ne.
Gaskiya ne.
Ba wanda nake raina, ba ruwa na kai gura maɗa ne, ba ruwa na kai ba ade ne, kai ba kudu ne, a'a. Ni kowa ina ma biyayya, ko da ko zagi na kake, ina ma biyayya. Ina fatan in ga na rabu da kai lafiya. Musamman ma masoya cikin jihar Katsina. Na ji daɗi sosai inda suka nuna min soyayya, suka nuna min soyayya. Saboda haka ina musu fatan alkhairi sosai. Inda rabbana ba wahala.
To mun gode Rabe, mun gode da lokacin da ka.
Na Alhaji Sama'ila